Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Ke, ina Aziza? Rashid ya tambaye ta a kufule. Ban san ta ba. Ya sa hannu ko ya zabga mata mari. Ba na tambaya sau biyu. Ko ki gaya min ko miki dukan da suke manta sunanki wallahi. Joy ta ji bugun gari da nan ta ce masa tana wurin ƙofar baya. Akwai wasu ɗakuna da ba a shiga. Da sauri da Maryam da Rashid suka fita zuwa wurin. Balle kwaɗan suka da wani abu mai nauyi. Suna buɗe ɗakin, ƙura na tashi. Ga duhu, ba a ganin kowa a ciki. Maryam ta kunna torchlight ta haska ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Rashid! Ta faɗa da ƙarfi. Da sauri ya shiga ciki shi ma sosai. Da baya ya koma har Maryam ɗin ma ta fi shi ƙarfin hali. Maryam, Rashid, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ba ƙaramin case ba ne ba, wannan babban case ne. Maryam, mutane ba su da imani. Juyawar da zai ya kuma hango wata a gefe a kwance. Da suka lalabi makullin fitila, sai suka ga yaran mata guda huɗu kwance babu rai a cikinsu. Turƙa shi, ƙara ƙara ƙaƙa, yau ake yin ta. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Maryam fita ta kira masu kyamara, da hanzari suka biyo bayanta, duk da jikinta sai rawa yake yi saboda ganin wannan tashin hankali na gawarwakin yara guda huɗu a kulle a ɗaki. Idanuwanta sun sauya kala zuwa ja, amma dole ne a nuna mutane abin da yake faruwa, musamman ma ga iyayen yaran da suke bayar da yaransu a hannun waɗanda ba su sani ba da suna neman ilimi ko za a yi counseling ɗinsu. Mayafinta ta gyara, duk da ba a cikin kintsi take sosai ba, haka ta tsaya domin ɗaukar rahoton. Rahoto kai tsaye, an samu gawarwakin 'yan mata huɗu a cikin ɗaki, daga Maryam Kabir, Global Times. Ina tsaye a wurin da wannan mummunan lamari ya faru, inda hankalin mazauna yankin suke a tashe. A wannan tsohon ɗakin ne Inspector Rashid ya gano gawarwakin 'yan mata huɗu, dukkaninsu an soka musu wuƙa a ciki. Wannan shine dalilin mutuwarsu, an sami su a ɗaɗɗaure da igiya. Ana zargin ɗakin ne bayan an ceto yara ƙananu daga hannun Madam Lilian, wadda aka fi sani da mallakin ƙungiyar nan ta Ceto Gobe da take tallafawa yara da iliminsu, kuma ake shawartar 'yan mata da ke fama da matsalar shaye-shaye. A yau ne aka gano ainihin harƙallar da ake gudanarwa ta hanyar saka yara a karuwanci. Ana sai da su ga manya. Yayin bincike ne aka samu gawawwakin yara a wannan ɗaki. Mai magana da yawun 'yan sanda DPO Rayyan Abubakar ya tabbatar mana da cewa dukkanin yaran ba su wuce shekaru 14 zuwa 18 ba. Ya bayyana kisan a matsayin aiki na mugunta da rashin imani da babu makawa hukuma za ta bankaɗo makasan. Wannan lamari ne da za mu bayyana muhimmanci na musamman. Za mu kama masu hannu a aikata wannan laifin. In ji DPO Rayyan Abubakar. An killace wurin gaba ɗaya, kuma 'yan sanda na ci gaba da tattara shaidu. An kama waɗanda ake zargi, Lilian, Joy da kuma Uzair, domin soma bincike. Ni ce Maryam Kabir daga unguwar Rigasa. Na kawo muku wannan rahoto kai tsaye daga Global Times. A gajiye, Maryam ta fito daga cikin gidan. Zuciyarta cike da nauyi da kuma tausayin yaran da aka kashe a banza a wofi. Zuciyarta ta riga ta yi rauni bisa wannan mummunan kisan da ta gani kan yara. Rayyan da Rashid suka fito su ma, amma a cikin motar su. Maryam ta kalli kyamaraman, ta ba shi umarni ya ba ta kaset ɗin da za ta kai ofis da kanta. Za ta ba shugaban ɗaukar shirin domin ya sa a labaran gobe da safe. Suka sallama ya tafi a mashin ɗinsa. Mu je na sauke ki, Maryam. Na gode yallaɓai. Kawai kayan na cikin mota za ka bani. Dare yayi, bai dace in baki a nan ba. Na gode, da gaske babu damuwa. Kalli gefenka. Na san ba zai bari ba dama, da kai haka bai zo ba. Na san zai zo, ku je kawai. Rayyan ya kalli gefensa, sai hango mota. Duk da bai san waye a ciki ba, zuciyarsa na gaya masa Muhammad Barau ne. Rashid ta kalla ta ce, Oga Rashid, ka yi haƙuri don Allah. Allah ya ji kansu. Ba za mu bari su tafi kawai ba, dole ne a hukunta su. Insha Allahu. Na so na auri yarinyar ne bayan labarinta da ta bani. Ashe ma ba mai tsawon rai ba ce. Haka Allah yake ikonsa. Ba komai, ki je. Ya faɗa yana ba ta jakarta, akan idonta suka tafi. A hankali ta soma tafiya har ta isa bakin motar. Bayan za ta buɗe sai ya zuge gilas ɗin motar kaɗan ya ce, Ni ne direban? Juyawa ta zagaya ta buɗe ƙofar ta zauna. Ya tada motar suka ɗau hanya. Gida ko ofis? Gida. Ok. Ta fasa zuwa ofis ɗin ne saboda kar a samu matsala a ƙi wallafa labarin. Domin tana ji a jikinta, wannan matar Lilian tana da alaƙa da mutane da take nema. Wataƙila wannan fallasa za ta saka wasunsu su bayyana. Kuma tana zargin gidan jaridar su na da masaniya akan azzaluman. Sannu jarumata. Ya faɗa yana murmushi. Kallonsa ta yi a fakaice ta ce, Yawa, na gode. Ruwa ya ɗauko ya miƙa mata, ta amsa ta kafa kai ta shanye shi.
Ya goban? Kai dai ka fiye zalama. Ya daga hannunsa guda ya ce, "Afuwa, amma dai ki sani wallahi sai fa mun je. Na saka ma an siyo min bag ɗin. Ki hau wasu ƙananan kaya na siyo, top glass jeans da top da facing cap." Maryam ta saki baki ga lala tana kallon sa da mamaki. Sagir. Yawwa, kuma ba baƙaƙe ba ne ba. Masu launin haske ne irin yadda kike so ki gani. Wai kai ne? Eh mana, ani ban iya gulma ba. Lallai kam na ga alama. Da yamma zan zo, ki shirya kafin na zo, kin ji? Maryam ta murmushi ta ce, "Na ji." Yawwa. Ba su ƙara cewa komai ba, domin kafin su isa ma ta soma bacci, kuma dare ya tsala wurin ɗaya saura. Baya so ya tashi ta daga bacci, saboda ya ga yadda ta gaji sosai. Kawai sai ya kwanta mata da kujerar motar baya ta kuwa gyara kwanciya. Ya ɗauko rigar suit ɗinsa ya ɗora mata a kanta, ta kuma curewa guri guda. Ya jingina da tagar mota ya kafa mata ido yana kallon ta da kulawa da ƙauna. Ya gama gamsuwa 100% yana son Maryam so ba irin na kowa ba, irin soyayya da ita kaɗai yake yi wa a duniya. Mama, har yanzu Maryam bata dawo ba ne? Na ga kin zauna a nan baki shiga kin kwanta ba. Wallahi har yau na kasa sabawa da hakan. Duk da na san wasu lokuta in aiki irin haka ya fitar da ita, takan kwana bata dawo ba, amma tana kira ta gaya min. Gaskiya akwai hatsari akan hakan, mama. Ita fa ya mace ce, bai kamata na kaiwa haka a waje ba. Ko don gudun surutun mutane. Na san da ina nan ba za ta yi wannan aikin ba. Amma yanzu ma zan gaya mata ajiye aikin, ni zan ci gaba da kula da ku. Dama haƙƙina ne. Mama ta kalli Yusuf ta ce, "A'a, kar ma ka soma." Mama, amma ban gane ba. Ai ni ina ganin tunda na dawo, ni ya kamata na kula da ku da buƙatunku. Haka ne, amma ba za ka gane ba. Babu ruwanka da sabgar aikinta. Ku haɗu dukkaninku, ku biyun ku tallafa wa juna kawai. Kada ka zama ɗaya daga cikin masu son danne ƙannensu mata. Ba danne ta zan yi ba mama, kawai na ga dare yayi sosai ne. Kar ka damu, insha Allah babu abin da zai faru. Insha Allah. Ya faɗa ya juya ya koma ɗakinsa. Washe gari. Hayaniyar ababen hawa da na jama'a masu wucewa ne ya farkar da Maryam daga bacci. Da miƙa ta tashi da salati a bakinta, sai da cikin rashin sa'a ta kume kai da gilashin motar. Sai a lokacin ta yi ƙaramar ƙara ta ce, "Wash." Ta buɗe idanuwanta ta wai ta sauke sa kan kyakkyawar fuskar Muhammad. Bata san lokacin da ta saki ƙara ba. Muhammad ya tashi a firgice. Ya sala. Miss, me haka? Hannun ta saka ta murza idanuwanta da kyau. Da gaske Muhammad ne a gabanta. Muhammad, da gaske? Ya faɗa yana gyara zaman sa ya ce, "Sai wani ihu kike min kamar kin ga dodo. Bacci kika na ga bai dace na tashe ki ba. Kawai na kwanta a nan nima." Maryam ta saki baki har a lokacin bata yadda ba. Hannu ta saka ta mintsina kanta. Och. Ta faɗa a hankali. Da gaske ba mafarki ba ne ba. Ita ce, wannan kuma Muhammad ne saboda ita ya kwana a cikin mota. Sayyar, da gaske ban taɓa ganin irin ka ba. Dama ya za ki gani, ni kaɗai ne irina, ba na biyu na, sai ni kaɗai ɗin. Yan saboda kada ka tashe ni ka kwana a cikin mota a matse? Yes miss. Saboda me? Fita ni in tafi in huta. An jima sai mu ci gaba da tattaunawa. Don Allah ina son na sani, ka gaya min. Ta faɗa da shagwaɓa a cikin muryarta. Murmushi ya kalli gefe wa motar ki. Ko ki fita ko in tafi da ke, ki zaɓa, kin san zan iya. Sanin sarai zai aikata yasa ta buɗe murfin motar ta sauka. Akan idonta ya bar layin. Mamaki bai bar ta ba. Wai Muhammad ya kwana a mota saboda kar ya tashe ta daga bacci. Tambayar kanta ta yi. Ko da ya fara ji irin abin da nake ji a game da shi ne? Ajiyar zuciya ta sauke ta ciki ganin ba mai bata amsar tambayar ta. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama ta amsa mata. Mama, a gafarce ni ban dawo jiya ba. Wani zazzafan case ne akan su Zubaida da na gaya miki. Mama ta maido hankalinta kan Maryam ta ce, "To akwai wani ci gaba?" Mama, mutanen fa sun wuce yadda ake tunani. An kama su, amma fa an samu gawawwakin yara mata huɗu a gidan. Mama ta soma salati tana tafa hannayenta biyu tana salallami. Kai jama'a, wannan wani irin rashin imani ne. Wallahi mama. Kai, gaskiya ka a bar wannan maganar haka. Insha Allah mama, yanzu ma shiryawa zan yi na tafi. A saka rahoton kowa ma ya gani. Oh, ke kam kin manta ma meye hutu. Anya kuma Maryam zaki ba mijinki lokaci idan kin yi aure? Murmushi Maryam ta yi kawai ta miƙe ta ce, "Mama, ina yaya Yusuf? Yana ɗaki yana ta mita haka ke jimawa?" Dariya Maryam ta ce, "Zai saba ne mama. Kar ki damu, bari na shiga mu gaisa." To shikenan. Yusuf kwance a kan katifa ya kulle tagogin ɗakin ya sauke labulaye. Sai ɗakin ya rasa wadataccen haske. Maryam ta buɗe ƙofar ɗakin ta shiga. Ganda duhu ya sa ta jinye labule guda ɗaya sai haske ya wadaci a ɗakin. Yaya. A hankali ya ɗago kansa yana kallon ta ya ce, "Maryam, an dawo?" Na dawo yaya. Amma yanzu ma zan koma. Barka da safiya, ya gajiya kuma? Alhamdulillah, ba kya gajiya? Yaya kenan.
Ina ni ina gajiya, na kusa ka ƙarshen abin da na sa a gaba. Haka ne, ki dai dinga hutawa. Ni ma zan so na samu wani abin yin. Insha Allah za ka samu. Zan duba maka ni ma ta ɓari na. A kar ki damu. Mun yi magana da Oga Faisal, ya ce ma akwai aiki amma sai na huta tukunna, na saba da yanayin garin. Hakan na da kyau yaya. Shikenan, bara na yi wanka na shirya na karya sai na je na dawo. Ki kula dan Allah, kin ga dai da yadda na ƙare ko? Insha Allah zan kula. Yawa, Allah ya bada sa'a. Amin yaya, na gode. Shehnaz ta gama sauraron ta tsaf, kafin ta ɗago kai ta kalle ta da kyau sannan ta ce, "Ya aka yau sarauniya yanke hukunci da kanta ta zo neman izini? Wani shirin ne kuma?" Maryam ta ja kujera ta zauna ta ce, "Ma, a saka labarin nan bayan TRP da za mu samu, za a samu masu son ƙwato yaran nan haƙƙinsu da kuma ‘yancinsu. Ya kamata a san abin da ya faru. Idan mutane suka sa baki, dole hukuma za ta kai maganar kotu." Biro Shehnaz ta ɗauka ta ce, "Ba ni minti 10 zan kira ki. Ni ma sai na yi wa manyan mu bayani sun ba da izini." Ma, hannu ta ɗaga mata kafin ta ce, "Minti 10." Dole Maryam ta haƙura ta fita daga cikin ofis ɗin. Kan Shehnaz ya kulle, ya za ya haka? Shin boss ya cire hannunsa a lamarin Lilian ne? Aka samu wannan failure ɗin? Ko kuma wani sabon lissafi ne hasashen? Dole ne ta kira layin Waziri. Waziri na zaune shi da sauran masu ruwa da tsaki kan batun ƙungiyarsu, kiran Shehnaz ya shigo masa. Ya san za ta neme shi dama, tunda har Maryam ce ta yi covering ɗin labarin. Shehnaz Ahmad, "Yallaɓai Waziri, ya haka kuma?" Wasa ya sauya, mun canza taku, kamar yadda Lilian ta sauya taku. Yallaɓai, ban gane ba. Ina nufin ki barta da halinta, a yi abin da ya dace, don a durƙusar da tauraronta. Yallaɓai, ‘'yar cikinmu ce fa, a baya kenan banda yanzu, saboda ta sauya layi, tafiya kuma da masu sauya layi ba namu bane ba. Za ta iya daɓa mana wuƙa a baya nan gaba. Shi yasa boss ya bada umarnin a datse mata fuka-fukai. Na fahimta, an gama. Da kanta ta tashi ta fita, ta samu Maryam a tsaye daga gefe tana shan shayi. Miss Kabir, Shehnaz ta kira ta. Juyawa Maryam ta tana jiran ƙarin bayani. Babban yatsanta na dama ta ɗaga mata alamun jinjina. Murmushi ya saba cewa Maryam ta ɗaga mata yatsanta ita ma. Juyawa ta tattara dukkanin bayanan da ake buƙata da ita da wani side suka yi shirin. Maryam na fatan Allah ya sa a yanke wasu Lilian hukunci mai tsanani, in ta kama ma a yanke mata hukuncin kisa saboda jinin yaran. Police station. Tun daga yadda aka shigo da ita, jikinta ya mugun sanyi. Ba taɓa shiga cikin irin tashin hankali ba sai yau. Musamman ma da ta ga an samu gawawwakin yara a cikin gidan nata. Yadda su Maryam suka gawawwakin, ita ma haka ta gansu. Bata san an kashe su ba. Gumi ta goge da ɗan kwalinta. Bata kashe Aziza ba. Bata ma san an kashe ta ba. Ko za ta kashe kowa, ba za ta iya kashe Aziza da sauran manyan yaran wurin ba. Da ta sa aka killace su, a tura su assignment, saboda tana son su. Ita kuma su ne ababen da suke ɗauke mata kewa, suke saka ta nishaɗi, wa iyazu billah. Musamman ma ita Aziza ɗin tana son yarinyar. Tun da aka kawo ta, bata bari an kai ta ko ina ba, bata ma taɓa tunanin kashe ta ba. Rayyan da Rashid suka shigo cikin ɗakin da aka ajiye ta. Bayan sun zauna, Rayyan ya kunna wata ƙaramar rikoda ya tura gaban ta ya koma da baya jingina da kujera yana kallon ta. Ido cikin ido, sai da a maimakon ƙwarin gwiwar da ya gani a baya, sai kuma ya hango tsoro da tashin hankali a cikinsu. Bai san lokacin da wani murmushi ya subuce masa ba. Lilian James ta kalle shi jikinta a sanye ta ce, "DPO, ban san komai a game da kisan yaran nan ba, da gaske." Zan zo kan nan tukuna, Lilian James. Shahararren mai kuɗi, mai ceto da taimakon yara, ashe ba haka ba ne, Lilian James talaka ce tikis mai wasa da rayuwar yara ta yi kuɗi. Duk da wannan halin dabbancin. Lilian ta ji magana ta ce kiranta. Da a ce ba ta yi wasu Waziri barazana ba, da wataƙila lamarin ba zai zo nan ba. Sai yanzu ne ma take ganin wauta abin da ta aikata na fusata boss da muƙarrabansa. Duk da ta san hukuncin abin da ta yi ba zai zama mai kyau ba, lallai ta tafka babban kuskure. Babu shakka babu jayayya, wannan aikin Waziri ne, domin ya nuna mata ikonsa da kuma abin da boss zai iya aikata ma duk wanda zai ɗaga masa yatsa. Me yasa kika kashe su? Ba ni na kashe su ba. To waye ya kashe su idan ba ke ba? Ban sani ba. Kina nufin daga sama suka faɗo a matsayin matattu ko me? Yallaɓai, ban san komai ba. Hasali ma ni yaran nan uku ban san su ba. Aziza kawai na sani, ita ce a ƙarƙashin ƙungiyar mu. Sauran duk ban san su ba. I see. Ya faɗa yana wasa da biro. Rashid ya kalle ta a fusace ce, "Wasan kwaikwayo kika ga muna yi a nan ko me? Ko kin ga an rubuta wawaye a goshinmu? Ki gaya mana gaskiya. Iya gaskiya kenan.
Ta faɗa a jigace, da za ki gaya mana gaskiya, da kin sauƙaƙa wa kanki da hukuma. Jayayya za ta saka hukuncin naki ya faka. Ki yi nazari ki kuɓutar da kanki, hakan zai saka ki samu sassauci. Ina safarar yara wa manyan masu kuɗi, maza da mata. Na yarda da wannan ita ce sana'ata, amma ban kashe yaran ba. Hasali ma ba 'yan gidana ba ne ba. Iya wannan ita ce gaskiyata. Suka yi shiru na wasu 'yan mintoci, yayin da Rayyan ya rubutu a wani fayil, sannan ya miƙe suka fita daga cikin ɗakin. Rashid, yaya kake ganin da gaske ba ta da masaniya game da kisan yara? Yallaɓai, wadda ta amsa laifin sa yara a karuwanci ba za ta ki amsa laifin kisa ba. Komai ma zai iya faruwa, a sake tsananta bincike. Haka ne, a sake duba statement ɗinta, in ya so mu miƙa su kotu. An gama yallaɓai, ya faɗa yana sara masa. Rashid na fita, Rayyan ya juya ya kalli Lilian James, ya koma ya zauna yana dariyar ƙeta. Ta saki baki tana kallon sa da mamaki. Kin ce za ki iya ke kaɗai ko? Kin ce zamaninki ya fi ƙarfin na boss ko? Da sauri ta ce, "Boss? Eh boss. Tun daga ranar da kika sauya akalar tafiyarki, tun a lokacin boss ya sauya zanen ƙaddarar ki daga fari zuwa baƙi. Kin ce za ki kawo ƙarshen boss, sai gashi ya kawo ƙarshen ki a cikin awa 42. A yaushe kuka shirya min wannan gadar zaren? Ta ina kuka kai gawarwakin ba tare da na farga ba? Tun da na je gidan na lura da akwai ƙofar baya, akwai kuma ɗakuna da ba a amfani da su. Hakan ya sa ne wani tunani akan kawo ƙarshen ki. Da taimakon Aziza da na yi wa dabara na samu na shiga gidan cikin dare, na sa gawawwakin. Bata ɗauka haka zan yi ba. Ni ku ganin za ta tona min asiri, ya saka na haɗa da ita na kashe. Lilian ta jinjina wa Rayyan, sai kawai ta ce masa, kar kai farin ciki domin ina nan a tsare. Na ji yau ƙarshe na ya zo. Ka sani ko gobe na ƙarshen zai zo? Hattara samari, akwai Maryam Kabir a gabanka. Dariya ya shafa gemunsa ya kalle ta ya ce, kowane baba da babansa, ni ne babanta. Mu zuba mu gani. Zan ji daɗin zuwa gidan yari a gaba domin sanar miki da nasarata akan Maryam Kabir. Sannan an ce kin bata wasu shaidu ko? To ni na san ƙarya ne, kin faɗa ni domin barazana. Domin da kin bata, da tun ta fallasa. Babban kuskuren da nake kenan a rayuwata. Da a ce na san hakan zai faru, da kuwa na bata shaidu akan Waziri da ma mafiya gang ɗinmu. Sai gashi baki da rabon hakan. Lokacin ku yana zuwa. Ya juya ya fice. Maryam ta saka rahoton, bayan nan ta tafi gida saboda ta gama ayyukanta. Gashi mutum sai kiranta yake ta shirya da wuri. Bayan ta koma gida, ta samu Mama da Zubaida. Ta gaya musu an shigar da ƙarar Lilian bisa kisan yara da kuma saka yara ƙananu cikin karuwanci, wanda hakan ya saba wa doka saboda ba su mallaki hankalin kansu ba. Aka yi ta jajantawa, Zubaida ta dinga kuka saboda mutuwar Aziza. Ko ba komai, Azizan ta taimaka musu a lokacin da aka yi su can. A fili ta ce, Allah ya ji kanki Aziza. Maryam da Mama suka amsa da amin. Yayi Yusuf ya fito falo ya zauna suka ci gaba da hira. Na Maryam ke bashi labarin abubuwan da suka shuɗe da baya nan. Wasu ya yi dariya, wasu ya jajanta. Ya yaba da ƙoƙarin Maryam sosai da jarumtarta, kuma ya ƙudurta a ransa zai taimaka mata wajen cika mata burinta. Shi ma yana son a gano su waye suka kashe mahaifinsu. Gashi wanda ya bashi wancan dirab ɗin, shi ma yanzu ya ji wai ba a gan shi ba, ana zargin ya mutu shi ma. Sun jima ranar suna hira kafin la'asar ya kira ta a waya ya ce ya shirya. Tashi ta ce da Mama, fita za mu yi da Muhammad. Maman ta kalle ta tana son ta ce wani abu sai kuma ta ce, Allah ya kai mu, amin. Wai kanwata, me alaka ki da wannan bawan Allah? Ta kalle shi a hankali kafin ta ce mai, ban sani ba yaya, kawai na san muna mutunci. Ya murmushi ya juyar da kansa kawai. Mama murmushi ta yi domin ta gama sasho cewa akwai soyayya tsakanin Maryam da Muhammad, amma ba san da hakan ba. Na iso, ki fito ki gani. To ina zuwa. Tana fitowa ta hangon Muhammad akan bed kamar yadda ya faɗa. Ya kafe cikin nutsuwa, iska na kaɗawa, rigar t-shirt ɗinsa. Kashiyar shiga yi mai sauƙi amma mai kyau. Farar t-shirt ɗin ta manne da jikinsa, wacce ta bayyana ƙarfinsa. Sai wando jeans mai launin navy blue. Ya naɗe shi a ƙafafunsa. Sneakers fari ya saka, wanda suka daidai da farar rigar jikinsa. Hannunsa ɗaya na kan handle, ɗayan kuma yana sanye da agogon smartwatch mai ɗan walƙiya. Murmushi ta ganin yadda kayan suka yi masa kyau ainun. Muhammad ɗin ma ita yake kallo. Shiga ta burge shi matuƙa. Shiga ce mai sauƙi amma cikin tsari mai kyan gani. Doguwar riga ce ta saka ta wani material gown launin wine red, wacce ba ta da nauyi sosai. Tana bin jikinta. Ta rufe kanta da ɗan kwali baƙi, ya haska farar fatarta. Flat ɗin sandal ta saka, hannunta ɗauke da ƙaramar jaka ta cross bag. Lokacin da Muhammad ya iso gabanta, Murmushi kawai yake iya yi. Ita ɗin ma murmushin ta saka masa. A hankali ya ce, "Zo mu tafi, miss." Ƙaramin hijab ɗin kanta ta saita ta bi bayansa. Bayan biyar ɗin ta hau, ya burga suka tafi. Iska na kaɗa hijabin kanta da rigarta. Mama da Yusuf da ke kallon su daga ciki ma dariya suka yi. Yusuf ya ce, "Mama, wadda kin yi sarki ne. Zan so hakan, Yusuf. Kalli fa Muhammad, mutumin da ya shura a duniya gaba ɗaya, wai ya ƙasƙantar da kansa zuwa level ɗin Maryam domin ya faranta mata kawai. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, amin. Kai ma zan so ka mai da kai wurin samo mata, shekarunka sun kai." Dariya ya juya ya ce, "Haba dai mama, tun yanzu kin gaji da gani na ne wai?" Ba gajiya ba ce, gaskiya ce. A wannan shekarun nawa ya dace a ce ni ma kamar dai sauran ƙawayena da 'yan uwana in ga jikokina. A hankali ya ce, "Haka ne, to Allah ya mana zaɓin da ya fi alkhairi. Amin ya Allah, Yusuf. Sun lola kan titi ba tare da damuwa da masu kallon su ba, saboda duk inda suka gifta sai an kalle su. Wata fuska da Muhammad ya ja sai da Maryam ta saka hannu ta riƙe ƙugunsa da ƙarfi. Zuciya tana bugu da sauri da sauri. Saboda yadda yake falfala gudu bisa kwalta, tsoro take ji ma kar su faɗi. Bata ɗauka bayan mota ya iya mashin ba. A ina ka koyi mashin haka mai babban suna? Kin ɗauka ban iya komai ba ko? Haka ne, to na iya komai. Na shaida haka. Ji yake kamar duniya ta tsaya cak, babu hayaniyar jama'a, babu ƙarar motoci, sai kawai iya bugun zuciyar junansu. Sun ratsa ta kasuwa suka wuce masallacin tsohon gari, suka nufi hanyar gefen gari. Shiru, babu hayaniya, sai bishiyu a jajjere. Muhammad ya rage gudu ya samu wani gefe ya tsaya, da daɗin iska na ratsa su. Ka tsaya a nan? Kin ji daɗin wurin nan? Ya tambaye ta yana jiyar da kansa kaɗan ya kalle ta. A hankali ta amsa da, "Eh." Wani ɗan ƙaramin dutse ya hango, amma za a iya zama a kai. Sakkowa ta ga yayi daga kan bik ɗin, yana kallon ta ya ce, "Ban yi duk irin waɗannan abun ba, ina matashi, kawo yanzu yau. Ji nake kamar an sauya ni gaba ɗaya. Ina son na yi rayuwar da na bari ban yi ba a baya, amma da ke, miss." Sama ya kalla ya ga yadda sararin samaniya ya canza launi zuwa ruwan ɗorawa da rawaya. Wannan yanayin shine mafi soyuwa a gare ni. Wannan zaman tare da ke babu hayaniya, babu sauri. Maryam ta kalle shi tana murmushi. Zalla gaskiya take hangowa a cikin idanuwansa. Tana daga zaune kan bik ɗin, ta haɗe hannayenta biyu bisa ƙirjinta tana kallon sa. Shiru da ya biyo baya, suna jin yadda sanyi ke ratsa su, da nutsuwar wurin, rana tana faɗuwa, haskenta yana haskawa a cikin idanuwanta. Ya kasa daina tunanin cewa irin wannan lokaci shine cikakken lokaci na soyayya, mai sauƙi, mai ɗumi kuma wanda ba za a iya mantawa da shi ba. Wai da nan za mu zo mai babban suna? Miƙewa yana kaɗe wandonsa ya ce, "A'a, yanzu dai za mu tafi Dominion Restaurant, za mu je mu ci abinci sai mu koma gida. To mu je." Sai isa wurin yin malis, wurin a cike yake da fitilu, kowane tebur akwai kendir a kai. An saka kiɗan Hausa mai daɗi na soyayya, sai yanayin ya kasance mai daɗi ga masoya. Muhammad da ya zaɓa musu tebur a wajen, inda za su iya ganin hasken gari daga nesa, an kawo musu abinci. Ga mamakinta sai ta ga tuwo ya musu oda, miya agushi, da kuma farfesun kaza da zoɓo a cikin kofi na gilashi. Wow Muhammad, lallai na yadda ka fara sanin taste ɗina. Na ji daɗin wannan trend ɗin, so simple kamar kai. Na san zaki so hakan dama, kisa ne miki. A hankali ta ce, "Na gode." Ya gyaɗa mata kai kawai. Suna ci suna hira suna dariya, a hankali wasu matasa daga gefe suka soma magana. Wani fa Muhammad Barau ne, mamallakin Maryam Logistics, shahararren ɗan kasuwan nan. Abin mamaki, kun gan shi fa. Ɗayan ya ce, "Kai, wani 'yar jarida ce Maryam Kabir, wallahi su ne. Ko dai soyayya suke yi ne? Ga alamu nan kuna gani? Kai, amma sun burge ni. Lallai a tafa wa soyayya. Ku kalli mutum kamar Muhammad Barau a wannan restaurant ɗin da wata?" Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Da alamu dai, za a yi samun wanda zai ɗauki rahoto ya kai tsohuwar budurwar Muhammad. Ku tara da ni dai a zuwan kashi na gaban domin jin yadda wannan littafi da turka-turka ciki za ta ci gaba da kayawa. Yanzu dai Maryam ta magance wannan na gidan yara ɗin nan. Sai kuma mu ga menene zai ƙara kutso kai wanda za ta ƙoƙarin magancewa. Ku tara da ni dai domin zan ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.